وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Na'am. 83 haka.
Wannan lamba ta tara
Ta tara.
zuwa layi na uku.
Layi na uku.
Daga lambar zuwa layi.
Wurin nan ya zama abin da ya zama? To Allah ka warware shi. Abin da ke cewa mashhadu dhulli wal inkisari wal khudu'i, mahangan ƙanƙantuwa a gaban Allah, inkisar dawowa zuwa ga Allah, karyowa, ba da kai, nuna tsananin buƙata zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Fa yashhadu fi kulli dharratin min dharratihi albatinati, shine inda mutum zai hango cikin kowanne ƙwaya daga ƙwayoyinsa na jiki kenan, albatinati wa zahirati daruratan tamma. Kila nan ne abin ya zama abin da ya zama. Zarra a jikin mutum ba wai ido ba kaɗai, ido ai kaga ya ma wuce zarra. Ji, abubuwa na ciki da ba san adadinsu ba, mashaƙar iska, mahangan tunani, ya zama kowanne zarra, ba ma wancan ba, kowace ƙwayar zarra daga cikin ƙwayoyin jikin mutum tana da tsananin buƙata cikakke zuwa ga Allah. Ni ba masanin abubuwa ne ba na wuta, amma za ka iske idan aka kawo ko rediyo ko menene, waya ɗaya in ta mutu sai ka ga yaƙi. Su kawo kayan jona, su jona wannan yana yi, su jona wannan ya yi ƙil, su jona wannan wani har ƙosa na mata ba zai nuna haske ba. Kaga sai an yi me, sai an cire shi. To wa isan adadin wayoyi da ke jikin mutum? Ba maganan waya ba, kowanne ƙwayan daga cikin ƙwayoyin jikin mutum in ta mutu ba ta aiki. Sai Allah ya daidaita kowannenta sai tana da bukatan rayuwa daga Allah tunda mai rai ce. Ko ɗan abun ya zo kusa, ko mai tunda ba abun da tunda yanzu in an daka, in yatsan nan ya bushe aka daka garin, ai yana da yawa, da fatar, da naman jikin, da ƙashin, da menene ɗin, jini ne zai bushe, shi ma an tara shi na iya zama gari. To wannan garin ai kansa ƙwayoyi ne.
Nan ne dama ƙwayoyin.
Eh, kaga ai kaman ƙwayoyi ƙwayoyi, to kowane ƙwaya tana da rai, tana da buƙata, ba ta iya aiki sai da umarnin Allah. Kowanne abu na jikin mutum in ya mutu kuma shikenan yana da buƙata zuwa ga Allah, amma Allah ya kashe shi kawai shikenan. Kila ba mamaki kaga da jikinka da nauyi da sayau. To kaga wasu abubuwan suka mutu a jiki sai ka dinga jiya maka dundun. Kaga da za a duba za ka ji an ce maka akwai abun da babu, ko ɗan adam kan hango babu kaza ne.
Kila kaza ɗinka ne ya ƙare ko kaza ɗinka ne kaza. Ka kenan kowanne sashi, kamar in zarra ya maka nauyi ka ɗauke shi sashi. Fa yashhadu fi kulli juz'in min ajza'ihi. Ina da ko albaqina hadha aljuz'u wa zahira. Kowannen su ainihin daruratan ta'amma yana da buƙata, kowanne bukatacce ne dole. Ya ɗan leko? To shi ke to kaga ka ɗauke shi mashhadu dhulli wal inkisari wal khudu'i wal iftiqari lirabbi. Fa yashhadu fi kulli dharrin, sai ya dinga hange shi mutumin ɗin a kowanne juz'i min jaza'ihi, kowace zarra min zarratihi albatina wa zahira darura, tana da tsananin bukatuwa tamma. If waftiqaran tamman ila man? Ila rabbih, ila rabbih wa walihi. Dai wannan ne komai ya fito fili. Yawwa, saboda kana mutum na da buƙata ba jikin nan banda jikin sashe sashen jikin kowanne zaman kansa yake, kowanne aka Allah ya shi na da buƙata. Kamar nan yau kafin mu je abin nan, kaga yawan nan namu da duk za mu ci abinci. In yaran nan guda biyu da suka tashi ba su ci abinci ba, za ka gani duk duniya rikicin duniya ya kware. Mun kuma ce mu ba su abincin mu fasu. Ba ka ga yanzu ya hatsa kamar ɗan kakkare yana ma bacci.
Aka makalla.
Eh.
Ni ban ma san harshe. Ashe yana control ɗin yawu ba.
Eh.
Sai da komi ya fito min a ƙarshen harshen nan
Ya kasa tsare yawon.
gaba ɗaya.
Inna lillahi. Wato baka taɓa lura da mai lalura akan harshe ba kaga yawo na zuba. Kamar da gangan yake kuma ga su da yawa haka za ka dalala sun jika masa duka.
Idan yawun ya taɓa za ta cikin ƙwaƙwalwa.
In yawon ita ɓorin. To yanzu ya rage maka leɓe.
Duk wannan abun.
Leɓen nan da za a cire shi, za ka gano cewa ashe wani kwano ne. Da ai ka taɓa ganin wanda ya samu matsala a nan haƙwaransa a waje. Yawo na zama ina tuna ko ina na gani ne tsakanin dai ko a garinmu ko a wani garari na. Na ga wanda nan ɗinsa ya cire ma na za ga kawai ba haƙori nan ga su nan waje yawo kawai na ta zuba bayan inda zai tsaya. Tunda nan a huje yake, amma wannan abun ya tare yawon ina ciki a kwaɓa shi a kwa wani ɗan kwano ne ko wani ɗan gogo ko wata roba ce.
Duk haka abincin nan da kai dai kai.
Mai har ya kai gara nan nan harshe ka karantu. To haka kaga kowane zarra ne, aka ga wannan juz'i ne, to cikin harshen ma ƙwayoyin harshe da wanda ba zai lalace matsala za samu. Zai yi aiki sai dai ba miƙaƙƙen aiki ba. Wanda ɗan ƙurjin ai zarra ne. Ƙarshe ta can ciki wasu ‘yan jijiyoyi ne suka samu ‘yar matsalar da suka samu suka ɗan kumbura wani wuri ya ƙunci ne ko yake shirin ya ƙunci ne shi kenan rikici ya zama rikici a baki. To kaga kenan mutum na da buƙata, tsananin bukatuwa zuwa ga mahaliccinsa. Kafin ka san kana da buƙata ma aiki ne, sai dai ran da Allah ya jarabce ka da wani abu nan za mutum zai yi wa abun fahimta. Iftiqarat amma ila rabbih wa walihi. Ana jin ko nan aka tsaya ya. To. Eh? Shafi za ka ce. 82 ai takwas ne. Eh? Oh, da bakwai ne gashi me nan daga sama. Faɗi. Wa tabaddala du'a'uhu alaihim. Wannan kasa a tsakiya yake. Can da aka ce wada'ahu du'a al-mutarri fatabaddala tilka al-ghilza al-mudhnibina. Kaga wannan gautsin idan mutum ya karyo Ma'ana ya tafka kuskuren da aka gano ashe shi ba kowa ne ba, to wannan gautsin da ke da shi da ikan yi akan masu laifi zai koma riqqa. Wa tilkal qasawa ala al khata'ina rahama walina ma'a qiyamihi bi hududillahi, tare da ina nan akan bin dokan Allah. Yanzu ya shiryu amma ya yi sanyi. Ya yi kuskuren da abu nan, to ina nan tsaye kan dokar Allah, amma yanzu ina ganin masu laifi ba irin kallon da ke musu da ba. To ai ba za ka bar ni ta yi ba. Ya fita? Eh? Maganan mata gagara. Abun dora, idan mutum misalin aka ce ba mun buga misali ba, kullum za ka tashi da wuri, kullum za ka tashi da wuri. An ga wanda ya makara ya wanda kallo kake masa? Eh? Ban ji ba? Rashin kamala, rashin ƙoƙari. Sai ran nan kai ma ka makara. Yanzu tambaya ne yayi. Eh? Za ka gani cewar za ka ji kunyar da za ka je sai ta fita shi. Gobe in ka zo ka same shi gashi ka yi sallah asubahi a cikin masallaci, in ka je ka same shi ina sallah, ina alwala, me za ka ɗauke shi? Eh? Ya yi kuskure amma ba jin haushinsa da kake ji da ba. Da kaman ka zazzage shi ba don kada wani abu ya auku ba. Amma a yanzu ka ce shi ma masifar da ta same ka je shi ya shafe shi. Wani am in za ka iya ceto shi ka san da za ka ceto shi. Za ka daina kallon shi da wancan sabon. Misalin mutum ne aka ce aka ba wani kuɗi sai suka watse. Kaga je sai kaga sha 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 ya wasu da mutane kuɗi. Aka ba wani kuɗi sai suka watse. Za ka ce masa to ba za ka san kuɗi matsala ne sai ran da aka baka suka watse. Aka ce ashe suna aiki. Yanzu fatan da kake Allah ya fitar da su. Abun da suke Allah in kana da wasu dubara sai ka kai musu. In kana ce abun wata musifa ce. Da yanzu laifin da suka yi da ba ka ganin shi. Kana ganin su don laifi laifi ne tare da kana bin doka a yanzu irin da, amma yanzu ka daina ganin munin laifi sama da yadda kai ganin sa da. To haka yake. Mutum lokacin da bai laifi ba, bai menene ba, Allah ya taimake shi yana tafiya kan hanya, to ina kallon wanda iza mai kan hanya, to wannan mutum ai banza ne, wofi ne, kawai dai ƙyale shi aka yi ma. Akwai ringa, amma yanzu kaga an dakushe kaifin mutum, a yanzu ta kansa yake ya samu ya sutare. Wa annahu la zai koma ya dinga gani tare da ina nan yadda yake da a shiryansa ma qiyamihi bi hududillahi, amma yanzu bai raina masu laifi. Shikenan kaga a yanzu tunda ya canza, wa tabaddala du'a'uhu alaihim du'a Allahu. Maimakon da mutum yana ce Allah tsine musu, Allah kar ya su sanya kaza, to yanzu sai dai kuma ce Allah shirye su. Sakatta ba karatu nake ba yanzu, ai tambaya ne nake abin nan. Kullum tambayi mutum to amsan da za a bayar ba za ka bashi ba, kamar irin karatu ne ba ita karatu wani guri ake so, nan kai ne kawai ake so a fahimtar da kai tambayanka. Allah bashi da mai kaikai irin naka shi ma ya warware masa. To masha Allah. Muna cikin mas'ala ko mahanga ta tara. Ta yi tsawo, ta yi girma, ta yi faɗi, inda muka ga ba za mu iya kai ta ƙarshe ba. Qila li ba'd al-arifina, an yi magana an cewa wani daga cikin masana Allah, bayin Allah. Ayas judul qalbu, zuciya takan yi sujada ko ba ta sujada? Wannan zuciya ai kakkamanta girmanta a jikinka, Ita ce sarauniya. Ita ke da ikon duk wata gaba da suke jikinka. Zuciya za ta ce shanshani, sai ka ji wari. Idan zuciyarka ba ta damu ba, kana iya zama kusa da kashi bai dame ka ba. Amma daga zuciya ta ce kai wurin nan da ɗoyi, tashi, sai ka tashi kuma ka ga abin da muni. Ga muninsa, sai ka ga muninsa. Ƙarshen ta ka tafi za ka yi amai. Ƙafa zuciya ce za ta ce tashi ki tafi masallaci ko fita daga cikin masallacin nan. Zuciya ita ce sarauniya ko shi ne sarki da namiji ne. To shin wannan zuciya yakan yi sujada ga Allah ko baya sujada? To ai malam ɗinsa ya faɗi. Qala na'am. Yasjudu sajadatan. Yakan yi sujada irin wani sujada la yarfa'u ra'sahu minha ila yawmil liqa'i. Sai zama wani mala'ika. Zuciya na zuwa na zagaya al'arshi, na zagaya al'arshi. Duk ran da Allah sa mutumin da idage kullum tuna Allah, kullum ya zai yi tsakaninsa da Allah. Ran da Allah ya yarda da shi aka buɗa masa zuciyarsa ta shiga ta yi sujada a al'arshi a gaban Allah, ba ta dawowa. Ya tafi kenan. Bai ɗagowa ila yawmil liqa'i. Fa hadha sujudul qalb. Sai dai a ce ya za a yi mutum ya samu wannan sujada? Da ji daga sujadan ya nuna maka labarin sujada. Ba mutum bai mutu ba, yana raye. Amma gaba da duk abin da za ka yi masa magana, ina kallon ka, ina magana da kai, ina komai, amma zuciyarsa ba ta nan, tana can. Za a ɗaga ɗinki sai dai ya kalle shi a aji. In an ce sa, ya ɗauka ya sa. Ko sai ya yi zai iya saya ya sa, amma zuciyarsa na can. Wannan ɗinki da ya sa da shi da buhu duk ɗaya suke. Zai ɗauki gidansa ya sayar, ya ɗauki kuɗin ya yi wani abu da su, amma shi kan baya nan, zuciyarsa na can ga Allah. Zai shiga kasuwa in ta ɗauro ya shiga kasuwa, ba yana zaune a gida ne ba. Zai je gona, zai je kiyo, in dai zuciyarta bai duba komai sai Allah. Idan in abun zai shiga daji kila za ka gani wannan bishiyar sai ta ƙara masa sanin Allah. Daga ka ka Allah da iko, kamar faɗin bishiyar nan a sama shi ne a ƙasa. Yadda ta yi sama ta yi rassa, haka ƙasa nan ta sai wuyi a ƙasa. To ya aka yi ta kurma za ta shiga ga tauri, kai Allah da iko yake. Sai da bar wa Allah kai wannan lamarin. Yana zaune ga wasu dabbobi sun ma kura masa ido su ƙara sanar da shi Allah. Ina kaza noman yake masararsa ta ƙara tuna masa Allah. Menene da yake waye ciyawar da take tsirowa ya kashe ya kashe ta ƙi mutu shi ikon Allah. Kaga Allah zai bai kashe ta ba. Ku dubi ƙirƙirin mu. Me bai mu masa ba. Baki kaɗai ya isa kashe ƙirƙirin nan. To amma kwanansa bai kare ba. Da a ce baki na kashe ƙirƙirin nan, ni dai Allah ya gani ina jin haushin ƙirƙirin nan. Haushinsa da na tambayi wace don Allah wanne irin feshi ake. Ana sha tambayan ka ce wanne irin feshi ne ke kashe ƙirƙiri. Ce to malam sai dai a yi masa kaza dogul muka dinga yi. Akwai wanda daminan na faɗuwa na ce a je a yi masa wannan feshin, aka yi aka sake ya zama kamar ya ƙone. Malam ana matsawa he gagije i wani kyakkyawan tsirowa. Saboda kyakkyawan ce to kaga wannan ai ce to ka gani baka kashe mutum sai kwana ya ƙare. Yanzu ina shirin mu sake masa shi bawan Allah ne, ƴan uwa bayin Allah ne. To idan aka je aka yi abun nan zan gayyace ku mu je wannan wurin mu tsince shi da hannu mu tara shi mu ga inda zai biya dawo. Muna ce Allah ka taimake mu akan ƙirƙirin nan. Eh, Ba za mu gwada masa mu cire shi ta hannu mu bi a hankali, in ba zai ciru ba mu bar shi gobe mu dawo. Mu yaye shi mu dawo da shi kan hanya jeto. Yanzu dai ya Allah ka kashe shi. Mu gani mun ci nasara. Bayan Allah sun ci nasara akan ciyawa Allah. Ko ciyawa Allah ce Allah ya taimaka ta yi nasara akan mu. Amma dai yana yi muna yi. To wannan zuciya muna magana wacce ta yi sujada tana can, wannan abun baya gaban. Inda za ka sa kaɗe kaɗe ka gama hukumin ka shi ba ma shi bai ma da wani kai ba. Yana can. Amma ba kowa ke samun haka ba. Gaba ɗaya saboda zuciyarsa ta riga ta yi sajada a wurin Allah. Allah ka ba mu zukatan masu yi wannan sujada. Amma ga ayyuka nan wanda zuciyar ta kan yi sujada. Ta wannan tuban ne, na ce tauba, ta wannan tuban ne, don yadda aka jero tuban nan inda abun zai samu ga mutum, malam zai zama irin yadda zai zama. Faqalbun la tubashirhu hadhihi al-kasara, zuciyar da wannan karyewa bai shafe shi ba, karyewa da zulu da aka yi magana ku, wa huwa ghairu sajid as-sujud al-murad minhu, bai iya sujada irin sujadan da ake nema. A yanzu zukatan mu ko to sun san hanya, an karanta hanya, ga hanyar zuwa a sujada, ga yadda ake aikata, amma saboda ba ta yi irin wani karyowa ba, don haka nan Allah bai batta ta shiga ta yi sujadan ba. An tare ta, an sha makance ba. Kaga ai kuwa can da ce wujuhun yawma idza an rabbihim la mahjubun. Hujibu min ad-dunya. Zukatan bayan Allah sun je sun yi sujada duk inda za su sa kansu Allah, Allah, saboda Allah, don Allah, a cikin harkokin Allah. Wa idza sajada al-qalbu lillah, tasma'una, idan har zuciya yayi sujada ga Allah, hadhihi sajadatul uzma, wannan babban sujadan, sajada ma'ahu jami'ul jawarih. Tunda shine oga dama, gaba ɗayan gaɓaɓuwa sun yi sujada gare shi. Wa ana alwujuh wajhu hina idhin lil hayy al qayyum. Shikenan zuciya ta karyo, ta karkata zuwa ga rayayye wanda baya mutuwa, tsayayye akan komai, duk abun da ya tsaya Allah ya tsaye da shi. To kuma zuciya ta koma inda ake nema. Wa khasha'a as-sautu wal jawarihu kulluha, sautinsa, gaɓaɓuwansa gaba ɗaya so sun ƙanƙanta zuwa ga Allah. Kaga irin wannan mai irin wannan karewa, ai me zai hana masa kuka? Yayi dole zaka je ba abun mamaki dai bai na sujada na yana kuka, kansa na ƙasa yana kuka. Sai ka turo waye da safe a muktasar Annabi Dawud. Kam ayyaman yasju? 40 yau, kwana 40 yayi yana sujada. Fis goshinsa ya ɓare, har kuncinsa ya fara ɓarewa. Ya ce, ya Allah, goshina ya ɗaɗe har ya ɓare, kuncina har ya yi kaza. Allah ce, me yunwa kake ji a ciyar da kai? Ko kuwa wani cuce ka karɓo maka kayanka? Menene ya same ka? Ya fashe da kuka. Kukan da tururin kukansa da abun da ke cikinsa gaba ɗaya ciyawa da ta tsalo a wurin ta mutu. Na aka gafarta masa. Kwana 40 da yi yana abun nan da yi laifi su jira.
Sujjada na tun da ya bai kai ba sai da aka samu
Eh, sai da aka samu kwana 40. Yana kuka. Laifin da ya yi.
Kila lokacin ba ɗora musu irin salloli irin namu ba. Kwana 40 a sujada, ba minti 40 ba. Kwana. Laifi guda ɗaya ne ta. Wani laifi ne da aka tabbatar masa kuma ya yi. Ya ka kalli laifin ya ga laifi, ya rasa inda kawai ya faɗi ga Allah. To baka ga annabi Adam, annabi Nuhu ba, shi fa tambayan ɗansa yi. Ga can Allah ya ce zai tseratar da ka amma ban da ahalika. Sai ya ɗauka ahalu har da ɗansa. Sai ya Allah, ɗana, ban gan shi ba. Ya ce kai, ka kasa min baki, kada ka zamo daga cikin jahilai. Ina gargaɗinka ka zamo daga cikin wawaye. Ya fashe da kuka ya faɗi na sujada. Shi kuma kwana nawa yi? Shekara 300 shi. To, saboda ya tambaya Allah, Allah ya masa faɗa. Kaga kenan ba a yi maka faɗa ka kama ciccijewa ba. A yi ma faɗa ka kama ciccijewa. Amma faɗa, wanda ya baka faɗa, kai ka san baka da masoyi irinsa. Amma a haka yana ce ma don me za ka yi kaza, kana gare kaman ya saɓa ma, ya matsa ma a nan wurin ba haka ya kamata yi ba. Duk Allah ya za a yi gafarta maka. Sai dai ya ƙyale ka. Kyalewa da zai maka je ka, na ƙyale ka. Ko ka ce ka gafarta masa, ma'ana na ƙyale ka ne. Amma ba na yafe ma abin da ka yi min ba. Ka tafi na ƙyale ka. Abun da nake maka duk ka zo ka karɓa. Duk abin da ka san ina yi ma, ka zo ma. Ni kuma na ƙyale ka. Mun haɗu a gaban Allah.
Irin wannan albarkar da ake sa rai mutum zai samu.
Eh?
Wanda wannan ya kasance tare da shi, albarkar da ake sa rai.
Ha, ba da auren sa. Ba da zai albarka. Ba da zai, shi ma ya jira wanda zai haifa. Sai dai jira abin da zai haifa. Kuma wannan ba a tafiya tare da shi. Sai dai mushkila kace sun yi yawa kusan yanzu kowa aka yi. La za a yi amfani da zan ce to gaskiya yadda ya kamata mu karanta da'a ba a karanta ba. Kila jahilci ya ɗan yi mana amfani idan muna kan nema. Jahilci kila ya mana amfani. To sai ya sa kila ya yi amfani, ya yi albarka, a tarkata a gafarta wa juna. Saboda haka nan za ka karyowa sai wanda imanin ya yafe da kansa. Duba da yi magana ya ce to me kake nema, abinci? Ko tufa? Ko sutura? Ko ni cuce ka? A tashi a tare ma. Shi ba wannan da yake magana ba, laifin da yi da yake damun shi. Sujada ba abinci yake nema ba, ba tufa yake nema ba, ba a rama masa yake nema ba, a'a, shi kawai abin da ke damun su kenan. Wa dhalla al-abdu wa khada'a wastakana. Bawa ya riga ya karyo, ya ba da kai, ya yi ligis. Wa wada'a khaddahu ala utbatil ubudiyya. Ya ɗora kumatunsa akan dandamalin ɗa'a ga Allah. Naziran bi qalbihi ila rabbih. Yana mai kallo zuwa ga Ubangijinsa da zuciyarsa. Ba a kallonsa da ido a nan duniya, sai dai da zuciya. Wannan shi samu kai martaban ya abudullah menene ka annahu yara. Da'an da yake, maganan da yake tamkar yana kallon Allah. Wa waliyihi nazarar dalili, irin kallon ƙanƙantacce ilal azizir rahibi, zuwa ga buwayayye, ga kyautatawa, ga tsoronsa, ga kwaɗayinsa, kwaɗayin da ke wurinsa. Fala yura illa mutamalliqan li rabbih, Ba a ganin sa face yana mai fadanci ga Ubangijinsa, tamalluƙe fadanci. Kamar misali a ce maka tabasbusi, ka dubi yadda kare yake gaban mai shi, ya ɗan koma, ya ɗan tare shi, ya koma gabansa, ya kallo shi haka, ke ya kwanta, sai ya kama zai taka shi tukuna, sai ya ɗan matsa, sai ma ya ji ƙafarka ta taɓa shi tukuna, sannan ya ɗan matsa kaɗan, yi menene, in ka tsallake shi, ya ɗan bi ka ta gefe, ya biyo ka ta baya, ya lashe kayanka, ya ɗaga ƙafa haka ya sauka jikinka, ya sake juyawa. Dole ma ai kare ka ga ya shiga rai. A doki ɗanka ka ɗauke ka a dokan maka kare, ka harbi mutum da bindiga. Saboda shaƙuwa kare ya iya tabbas, ya iya fadanci. Ya iya fadanci. Ya gudu akan hanya ya kwanta, ya rigingine kafin ka ƙaraso. In ka ƙarasa sa ƙafa ɗaya lakushe ka da ita. Ita shi biyo ka da gudu ya harɗe ka, da haka za ka je inda za ka je, ko da haka za ka shiga gida. To haka sai dai na Allah ba irin wannan ne ba, shi Allah laisa ka mithlihi shi. Amma dai iyakar karyowa, iyakar ladabi, iyakar abu. Mutum hatta in ana bautan Allah ba a bautan Allah da fushi. Sai dai in fushin kukan ana ɓata wa Allah ne, ana menene, kukan tsoro ne in kana kuka, ba kukan ka murtuke kana hararar Allah ba. Gaba Allah za ka harari Allah. Tunda mai harara ya bambanta da wanda i kaskanta. Da tsaya da fushi da menene a ina a gaban Allah. Allah mutamallikan li rabbih. Khadi'an lahu, mai bayar da kai gare shi, zalilan mustaqinan musta'tifan, ina mai neman tausayin Allah lahu. Yas'aluhu atafahu wa rahmatahu, yana roƙon Allah taimakonsa, yana roƙon Allah rahamarsa. Fa huwa yataradda rabbahu kama yataradda al-muhibbu al-kamil al-mahabbati mahbubuhu al-malik lahu. Yataradda, yana neman yardar da ubangijinsa, duk abun da yake yana neman ya gamsar ya yardar da ubangijinsa, kama yataradda al-muhibbu, kaman yadda kaga mai soyayya alkamilul mahabba, mai cikakka soyayya, yana neman yardan mahabubahu almalika lahu alladhi la gina lahu anhu, wanda bai da wadatuwa daga gare shi, wala budda lahu minhu, falaysa lahu hammun, bai da wani buri gaira istirda'i, shi kawai yadda sake nema. Wannan sai sahabbai da manzon Allah. Ha, ka duba bawan Allah nan da ya ɗebo ruwa. A aikinsa kawai yana zaune a ƙofar gidan manzon Allah, yana fito ce me kake so, ce a anguwa za ce to mu je. In dai je ina jiwa ce me ake nema. Kaza. To saboda haka nan ya fito gida ya ga ya fito ya fuskanci Allah zai ɗebo ruwa ma zai kawo masa. Nan dai manzon Allah ke cewa ne me buƙatar ka? Sai ina son in yi makwataka da kai a gidan aljanna. Sai a'a, da nemi wannan abu, na san wannan, kowa zai nemi wannan a lahira, amma wani abu dai na harkoki da daga shi sai gyauto ko ma ya bi baya da shi. Sai ce a shi kenan. Abin da ya kawo ni daga inda kawo ni kai, in zo in samu in maka hidima har Allah ya yarda da ni in yi makwataka da kai a gidan aljanna. Shi nake so kawai ka yi min auren Allah. Ya ce kai, to taya ni, ka taimake ni da kanka da yawan sallah, da yawan sujada. Na san yadda za a yi. To kaga wannan shi kawai abin da yake so ya zai yi yarda da manzon Allah. Bai neman komai na manzon Allah. Bai neman abinci a wurin shi. Bai neman riga a wurin shi. Bai neman yabo a wurin shi. Bai neman a ɗora shi wani wuri inda Zai gwada bijinta duniya ma ta gani, bai nema wannan. Kawai shi abin da yake nema ya za a yi manzo Allah ya da shi. Allah ya da shi shine kawai. Ku ci kayan ku, ku sa kayan ku, ku yi ayyukan ku. A naɗa ku ku je ku karɓo kaza, ku tara kaza, ku taro kaza, tunda ana sallaman ku. A duk wannan babu na shi, kawai ya za a yi manzo Allah ya da shi. Sai ya sake tuno maka wancan wanda ya zo ya musulunta, bayan ya musulunta aka ba shi abokai. Sai kenan ya tafi yana neman sana'ar da zai yi, dabbobi aka ba shi dabbobi tafi kiyo. Ya dawo yana masa kiyo, ran nan yaƙi ya taso. Kasan aikin manzon Allah ya tashi ba da za a aiki. Ya shiga ya je aka yi faɗa da shi. Aka ci nasara, aka dawo. Shi kenan ɗan abun da aka taro sai aka rarraba shi ya tafi kiwon shi. Bai zauna yana kallon dukiyar nan da aka tara ya za a yi da ita ba. Shin gwamnati za a ba, menene za a yi da ita? Shi ko kallon dukiyar ma bai ba. An gama dai an sa su sun tattaro duk abin da suka tattaro, an taro an kawo. To daga nan ya tafi kiwo abin shi. Da aka raba aka ce na mutumin nan, sai ai ya tafi kiwo. Ina mutanen sa ce ga muna ga nashi. Suka karɓa, suka je suka same ce ya dace to ga wannan. Annabi ya ce a baka. Shi ya raba ya baka. Ya ce ni ba saboda shi, ni ban zo daga ƙauyen ba saboda wannan ba. Ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne don taimakon addini. In akwai, in babu aiki, in tafi neman abin da zan ci. Sai suka ce to mu dai babu yadda za a yi, sai ka koma ka mayar masa da kanka. Ya ce wani. Ya je sama za ce wai kai ka ce ba ni wannan? Ya ce ni ne. Naka ne, hakkinka ne, kaji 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 kaji, ba saboda wannan nabi ka ba. Da kayanka. Na biyo ka ne domin in an fita yaƙi a harbe ni a nan. Mutu in shiga aljanna shi kawai. Annabi ya zauna ya kalli wannan ɗan taluki ya juya ya tafi. Tunda abun kansa annabi abun ya buge shi. Ya shuru. Mutumin na juya ya tafi. Ya ce a sahabbai ko kalle shi. Ce mun gan shi. In dai da gaske yake zai same shi. In dai maganan nan da ya faɗi ta je zuci, to ko zai same shi. Shi kenan ina nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, zan nan kwatsam wata guguwa ta sake tasowa. Ya kuɗe bi makami. Ranar zuwa malam kibiya ta same shi a wurin. Inda inunan nan kibiyan ba ta kauce ba. Aka zo da shi baki na kumfa ya mutu. Annabi ce shi ne, ya ce shi. Shi ne ce shi ne. Sai ce Allah ni ne shaidar shi. To irin waɗannan ne za a yi addini da su. Wanda duk zai yi musulunci ba irin saboda haka ba, ko taimakon Allah za a samu saboda su ake samun taimako. Ko aiki aka tashi za a yi saboda irin wayan ake cin nasara. Da dalilin su ake cin nasara. Amma Allah ka ba mu kafin mutuwa. Ya zama kawai mutum yana musulunci nan don neman yadda Allah kawai, ba don neman ba da baki ba. Ka dubi annabi ba fa bai san gaibi ba, ya ce in gaskiya ake zai tabbata. An kuma wannan harshen ne ya faɗi ba zai tabbata ba. Babban magana, Allah baya kallon surutun harshe, baya kallon rigar da kasa, bai kallon yadda ka mayar da jikinka, zuciyarka yake kallo. La yanzuru ila ayyi shay'in illa ila al-qulubi. Wastitafahu ainihin da neman taimakonsa, li'annahu la hayata lahu wala falaha. Saboda dai mutum bai da rayuwa a gare shi, babu rabauta a gare shi illa fi qurbihi, sai kusa da Allah. Malam duk abin da aka ke yi, duk abin da ka samu, idan dai ba a kai ranka illiyinu ba, to malam aikin banza ne. Ka ƙwallafa ranka qurbullahi, ka samu kusanta zuwa ga Allah, shi na kai ka aljanna.
Ran ai mata rijista a illiyin, mutum ya samu kusanta zuwa ga Allah. In ko ban haka mutum ya tabe illa fi qurbihi wa ridahu, sai kuma wurin yardar da Allah anhu wa mahabbatihi lahu, da soyayyansa gare shi. Yaqulu, yana kaifa ughdibu man hayati fi ridahu. Kun ji? Ya ma za a yi in ƙi wanda rayuwa na hannunsa? Ya za a yi Allah ya zo da wata doka ka je ba ta yi ba? Ya Allah zai hana wani abu haka koma kana son abu? Sai wanda zuciyarsa ta mutu. Ya Allah zai hana a yi kallo ka je kai kallo. Yana fushi da mai kallo, ya ce ka ai kuma ka je kai. Ya za a yi ka fusata shi, ka fusata shi. Ya za a yi ka faɗi ƙarya? Kuma wanda rayuwarka ke hannunsa baya so. Ya za a yi ka saba alƙawali? Gashi wanda rayuwarka ke hannunsa baya so. Ya maza kaifa aghdibu man hayati fi ridahu. Zaka gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne, kana yawa lamari. Shin kuna ji kuwa? Eh? Har ma da ganewa. To kaga mutumin da ka da ya a ce kaga wannan magana ta yi daidai. Ya za a yi ma in fusata, in ƙi in yi fushi, in fusata ogodi ba man hayati fi ridahu. Cha, ai ba zai yi ba. To amana, amma kai ƙarya ko ka fusata shi, ka yi giba ko ka fusata shi, ka yi hasada ka fusata shi, ka saba alƙawari ka fusata shi, ka ci amana ka gama taɓa shi. Wa kaifa a'dilu amman sa'adati wa falahi wa fawzi bi qurbihi wa hubbihi wa dhikrihi. Ya ma zan bauɗe a'dilu, in bauɗe daga wanda rayuwana rabauta da samu da na kusanci da shi, na in samu kusanci da shi, in so shi, in ambace shi. Ai ku dole ne bi shi. To wannan me samun wannan sai wanda ya sujada ga Allah kenan. Sai wanda zuciyar shi ta yi sujada ga Allah.
Nan magana wani shi
Ina?
wala fada illa bi.
Eh. Ya kwanta daga menene daga zaka ce kaifa a adilu?
Wanda
Eh?
wannan ya kulu magana
Ina ne ya hulu?
ya kulu wani kai a gobe ba.
Eh? Ya hulu. Ya ƙulu. To ya ƙulu kaifa ubudibu ko?
Maganan bayan ne bayan sai ya zo ce ya kulu wannan ya kulu magana.
Maganan shi mutum ne wannan ainihin bawa daga cikin bayin Allah. Kamar misali ai kaga ana magana ne wanda zuciyarsa ta yi sujada ga Allah, ta koma kaza, ta koma kaza, shi ke faɗin wanda ya ma za a yi in fushi da wanda rayuwa na ke yi, da rayuwa na ina cikin yardan shi. Wannan kuma kai zaka biyo daga can zaka gani wanda komai nashi ya koma ga Allah. Zalla wa zalla al-abdu wa khada'a wastakana wa wada'a kaddahu ala utbati naziran bi qalbihi ila rabbih wa wali nazira dalil nazara dalili da kaza. Ba shine mai faɗi wannan maganar ba. Kaje kada zai bunna tsakiya sai kaje kai nazari tukun, sai dai kuma kila Allah ya taimaka da ya gobe mu dawo, sai dai a kan wani littafi, sai dai a rayu. Na'am.
Wani sa'an
Eh? Eh, zai yi lisanul hali ne ko lisanul maqali ba, tunda ka san wani abu in ya bugi mutum baka ga wani lokaci ba abun da za a yi a sai ga mutum ya faɗi. Ka dubi yaushe ne Umar ya shiga cikin gona, ina Umar ya nafsi To sai gashi na faɗi a sarari, la tattaqiyanna Allah aw la kaza zai yi duka.
Kawai sai an aka ce ba wanda ran shi ba mutunci shi ta yi sujada a gaban Allah za ta dawo.
Ta yi sujada. Eh, ba za ta dawo.
To shi ke ya ku da wannan ke shi ba ku kuma za mu ba.
Eh? Zamewa. Eh, zai wahala. Kana ga duk wanda ke kallo Allah ke kallo? Ba shine wancan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi ba wa basarahu alladhi yubsiru bihi. To yaushe zai zame wannan? Allah ya riga ya tsare shi, sai dai zamewan jarrabawa. Irin yadda kan samu annabawa. Ana son a fitar da wani abu. Yana rage wani abu kaɗan sai Allah ya hukunta shi ko a hukunta shi ta dalilin mutanensa. Wa sahibu hadha al-mashhad, ma'abocin wannan matsayi, wannan mahanga, yashhadu nafsahu ka rajulin kana fi kanafi abihi yaghzuhu bi atyabi at-ta'ami wash-sharabi wal-libasi. Irin wannan mutum yana kallon ransa kaman wani mutum ne da yake a gaban babansa yana ciyar da shi mafi daɗin abinci da abun sha da tufafi. Kaga nan lokacin da yake bautan Allah kenan. Farko yana bautan Allah, yana bin Allah, rayuwarsa na tafiya. Kwatsam tsautsayi shaiɗan sai ya fisge shi. Ya zame. Wata rana Allah ya karɓo shi. Shi ne kwatankwacinsa kamar mutumin da ke zaune a gaban babansa yana ciyar da shi, yana shayar da shi, yana masa duk abin da ke buƙata. Wa yuzayyinuhu ahsana zina, yana masa kwalliya. Daga dan gata ba har sabulun wanka ake bashi da sabulun wanki bayan wanki bayan ɗinkin an masa. Wa yurakkihi darajatil kamali, yana ɗaukaka shi martabobin kamala. Ai daga cikin ɗaukaka mutum ba kamar a sa mutum a makaranta. Kaga babanka ya haɗa taro da sisi ya je ya saka makarantar sana'a. Ya zo ya ƙulla ya yi wane ne har bashi sai ya ci ya je ya biya maka makaranta a hadda. Bashi. Ya sayar da littattafansa ya je biya ma kuɗin makaranta. Me yake nema? Ba raƙa ya ka ba. Wata rana so yake a ce ka zama babban malami a duniya sama da shi. So yake ce yau ka zama babban mai makala makala ka fi shi kuɗi. So yake a ce kana da mukami ma kila sama da naka, kada ka lalace ka zama kamar mutanen gari wanda ba su yi a wannan ba, tunaninsu bai zo ba, ko iyayensu tunaninsu bai zo musu ba. Kai baka ci ba, baka sha ba, baka yi tufan da kake so ba, baka samu abun hawan da zaka hau ba, kawai saboda yayanka. Kaga wata rana sai kaga haka mutum ya yi fushi sun ɓata da babansa ya tafi wato me? Sai a je a zuga shi a ce masa babanku kaza, babanku kaza, sai kaga mutum ya yi fushi. Idan ya sa'a ya fita ɗin nan ya samu uwar bari, ya ci azaba, ya ci wulaƙanci, ya ci kaza, inda rabo sai ka ga ya karyo ya ce kai, tsakani da Allah amma wannan wahalan da nake sha kwanda in sha ta gaban babana ya fi sauƙi. Ko babana ba zai min komai ba, bari in je hidiman nan da nake wa kattin banza ko hidiman nan da nake wa mata, bari in koma in yi hidima wa babana da shi. Aka ga wannan Allah taimake shi. Ba shi ne Allah ke murna da dawowansa ba. Wannan wanda ya ba Allah kenan ya dawo. Hatta ko da ɗa ko ƴa in dai ta yi taubatun nasuhu sai ka fi jin daɗinta da sauran. Sai ta fi waɗanda ba su taɓa saɓawa ba. Don ita ta bugo ta san ba sarki sai Allah, sai dai in tuban yaudara ne. To haka wayu rakehi yana Ɗaukaka shi ko darajatil kamali. Atamma tarqiya, duk abin da zai maishe shi wani abu baban nan nasa ne masa. Wa huwa alqayyimu bi masalihihi. Waye? Baban. Shine tsaye da duk abin da zai kyautata shi kulliha. Ana nan fa ba'athahu abuhu fi hajatin lahu. Babansa sai ya tura shi zuwa wurin wata buƙata tashi. Fa kharaja alaihi fi tariqihi aduwwu. Kwatsam sai suka yi arangama da makiya hanya. Fa asarahu, ya cafke shi. Wa kattafahu, ya ɗaure shi. Wa shaddahu withaqan, ya sa masa igiya hannu da kafa. Kaga yanzu duk wancan daɗin babu. Thumma dhahaba bihi, ya tafi da shi ila biladil adai, can ƙasan ƙiyayya. Ka san mutum haka yake a gaban Allah, in shaiɗan ya cafke shi zai je ɗanɗana masa wannan bala'i. Kana wurin Allah komai gashi, a baka ladan duniya, a baka na lahira, a baka na menene, a saka ma da wannan, a buɗa maka wannan, duk baka gani baka je ka bi shaiɗan. To saboda haka nan ya tafi da shi bila biladil adai. Fasamahu, wannan mutum maƙiyin nan ya ɗanɗana masa su al'azabi. Wa amalahu bididdi ma kana abuhu yu'amiluhu bihi. Yayi masa mu'amala kishiyar yadda babansa ke masa mu'amala. Duk abin da aka bashi a koranta masa, a zage shi, a ɓata shi. Fa huwa yatadhakkaru tarbiyata walidihi, yana tuna tarbiyan babansa, ce oh oh, amma sai da zuci. Wa ihsanihi ilaihi alfainata ba'da alfaina. Bayan lokaci banda ci da sha, wata rana kawai sai ga ya kira shi ya masa wani abu. Fatahiju ko fatahija min qalbihi lawa'ijul hasarati, zafin baƙin ciki ya taso daga zuciyarsa. Kullama ra'a halahu, duk yayin da ya kalli kansa daure, yayi muzo muzo. Wa tadhakkara ma kana alaihi, ya tuno rayuwarsa, wa kullama kana fihi. Fa baina huwa fi asri aduwihi. Shi wannan wanda aka kama fa yana nan a hannun maƙiyin shi, ya so muhusu al'azabi wa yuridu naharahu, shirye-shiryen da ake ma za a yanka shi. Ana ta sai ce wannan ɗin abin da ya kamata a yi masa a yanka shi kawai. Naharahu fi akhir al'amr. An gaji da ciyar da shi, an gaji da ya masa azaban, a yanka shi kawai a wuce wurin. Idh hanat minhu al-iltifatu iltifatatun, inda zai waiga haka ila nahwi diyari abihi, fara'a abuhu minhu qariban, sai ga babansa tsaye a bayansa da makami. Kila baban ma bai gan shi ba, shi ya gan shi, yana neman kila wancan maƙiyin. Kwatsam sai gashi babansa ya fi kusa da shi daga wancan maƙiyin ma. Kuma baban nan nasa shirye yake, ya zo da niyyar faɗa. Fasa'a ilaihi, ya ruga wurinsa, wa alqa nafsahu alaihi. Ai ka san ƙarshen taban nan sai ya ma hana shi faɗa. Ya faɗi ya rungume shi, wan taraha baina yadayhi. Yastaghithu, baba kai min rai, ka fitar da ni daga wurin nan, kwance min wannan igiya. Ya abata, ya abata. Haka za ka ji yaro na maimaita baba, baba. Shi ma kansa baban wannan kalmar na dukan shi. Anzur ila waladika, ka kalli ɗanka. Ina cewa kalle shi, ba zai ce kalle ni. Kalli ɗanka aikin da kai a kansa, ka shiryatar da shi, ka masa kaza, ka masa kaza, ya zika yau ka dubi yadda ya lalace. Wa ma huwa fi wa dumu'uhu, hawayensa tastabiqu ala khaddaihi, suna rige-rige na zuwa shararara akan kuncinsa. Ai kuna ganewa.
Kad itanaqahu waltazamahu, ya rungumi babansa sun haɗa wuya ya kankame shi, wa aduhu fi talabihi. Maƙinsa kuma na leƙe-leƙe ga ina yaron nan yayi. Kadda a ce ya kuma ce.
Magana da kai na cewa ana gane ni misali da ke so tsakanin shi mahaifi da wani misalin da ke so faɗa shi ne.
Eh. Wato tashbihi ne tamthili, kamar misalin ana so ce maka kwatankwacin bawa a wurin Allah, shaiɗan ya ɗauke shi, ran nan Allah ya ƙwato shi kamar ɗa ne a gaban ubansa. Ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya ɗaukaka shi, ya karantar da shi, ran nan maƙiyi cafke shi. Ya kai shi dinga gasa masa azaba har an sa ranar da za a kashe shi. Kwatsam sai ga baban shi. Ya sutale daga hannun maƙiyin nan sai ga baban shi. Ka gane? To yanzu kaga ana magana wannan baban, can maƙiyi na leƙe-leƙe a ina ya shiga. Gashi ina gaya wa baban ga halin da shiga ciki. Ka gane wannan misali? Sai an kai shi ƙarshe za ka gano misalin ne. Illa ana ma intibahi saboda ka riƙe kwanonin. Ka gane? To, fi talabihi, ka san gashi yanzu a hannun baban shi, ya rungumi baban shi, yana nuna masa baban shi ya kwance shi daga igiya. Ya san cewar maƙin nan na ɗan tsakanin nan. Hatta wa kafa ala ra'asihi, har ya zo ya tsaya a kansa, wa huwa multazimun, da ka ɗan ɓata mana kaɗan. Hadisa na ko waltazamahu wa aduhu fi talabihi. Ko yanzu irin misalin kama nan ko su ta lokacin ba na biyo kuwa. Ka shiga hannun babanka da makaminsa sai ga mai neman shi. Ka san ko za a yi faɗa yanzu. Kallo zai koma sama. Hatta wa qafa ala ra'sihi, shi makin kenan. Yanzu ce, ah, ai ga yaron. Wa huwa multazimun liwalidihi, dan nan yana riƙe da babansa. Kaga zai ce baba gashi na ga sunan. Mumsikun lahu, fa hal taqulu inna walidahu yuslimuhu? Kana ga mahaifinsa zai ba da shi? Eh? Ma hadhihi alhal ila aduhi, ya koma hannun makiyincin nashi, ya koma a sake daure shi. Wa yukhalli bainahu wa bainahu, kana ga za a yi haka? Famadhannu, to shikenan magana ta kare. Famadhannu biman huwa arhamu bi abdihi min walidihi bi waladihi. Ya za a yi kuwa wanda ya fito ifi bawa arhamu bi abdihi, ya fi jinƙayin bawansa sama da jinƙayin mahaifi da ɗanshi. Kaga mutum ya shaiɗan ya ɗauke shi, ya sutalo ya dawo wurin Allah, kana ga Allah zai bashi shaiɗan sake ɗaukar shi? Eh? Mahaifi ma bai bari ba, me ya tsammanin ka Allah? Tunda har ya shiga ya je hannu an masa duk abin da za masa, ya sutalo ya dawo. Wal walida bi waladiha, wanda ya fi mahaifiya tausayi da ɗanta, idza farra ilaihi, har ainihin ya gudu zuwa gare shi, wa haraba min aduwihi, ya gudo daga maƙiyansa ilaihi, wa alqa nafsahu tarihan bi babihi, ya zo ya faɗi a fadan shi, yumarrigu khaddahu, yana gurza kuncinsa fil fithara a cikin ƙasan a atabihi bakiyan a ƙasan ƙofan dandamulinsa, tunda akan yi hurhuruwa akan dandamali, don dandamali dan ne mai ɗakin yake takawa. To tunda ba zai iya abu da bari ya dinga sa kuncinsa inda yake takawa, saboda takun da yake takawa, don haka ba zai sa ƙasan wurin ya sa fiskansa wurin. A atabihi bakiyan baina yadayhi yaqulu ya rab, kaman yadda yaron can ke ce ya baba, ya abata, ko ya abata. Sannan ina gaya masa ga abin da ya same shi. Shi ko wannan ya samu ya sutalo daga hannun shaiɗan, yana ya rab, ya rab, irham Man la rahima lahu siwaka. Kai jinƙayin wanda bai da mai jinƙayin san ba kai ba. Wala waliya lahu siwa. Bai da wani mai tsaya masan ba kai ba. Wala nasir lahu siwaka. Wala mu'wi lahu siwaka. Ba mai bashi wurin kwana, wurin zama in ba kai ba. Wala mugitha lahu siwaka. Bai da mai taimakonsa sai kai. Miskinuka wa faqiruka ya Allah. Miskininka ne, fakirinka ne. Wasa'iluka wa mu'ammiluka, mai roƙonka mai sa rai za ka yi masa. Wa murtajika, mai ƙwallafa rai gare ka. La malja'a lahu wa la manja laka minhu. Bai da wani wurin ɓuya, babu wurin tsira gare shi daga kai illa ilai. Anta malazuhu, kai ne maɓoyarsa, wa bika ma'azuhu. Ba yi sa ka ce Allah na son wanda ya tuba ba sama da son mai kaya da kayan ya ɓata ya gan shi. To wannan irin wannan dawon ne shi ne ya yi shi a baita ya ce, ya man aluthu bihi fi ma u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu. La yajburu an-nasu 'azman anta kasiruhu wa la yahiduna 'azman anta jabiruhu. Yana ya man aluthu bihi, ya wanda nake fakewa da shi, nake katanga da shi, fi ma u'ammiluhu, cikin abun da nake nema, ya wanda nake kamawa cikin abun da nake nema, wa man a'udhu bihi, wanda nake katanga da shi, mimma uhadhiruhu. Allah kenan. La yajburu nasu azman anta kasiruhu. Mutane ba su iya ɗora wani ƙashi da kai ka karya shi. Duk wanda ka karya ya karye kenan. Kamar yadda wala yahiduna azman, ba su iya ɓalla ƙashin da anta jabiruhu, kai ka ɗora shi. Wanda duk ka ɗaga ba mai iya saukar da shi ƙasa. Wanda duk ka karya shi, ka zubar da shi, ka ce ka daina yayansa, ka manta shi, ba wanda ya sai dawo da shi. Ya tafi kenan, ya kare kenan. To wannan ai kun ga babin ya haɗu daga ina yake? Mashhadul dhulli, ba shi ne na tara nan ba. Wal inkisari wal khudu'i wal iftiqari li rabbi azza wa jalla. To wannan ita ce ubudiyya. A nan mutum har ta kai yayi sujada, har ta kai Allah ya karɓe shi. Irin wannan bawa da ya wuce can ina da wahala ya dawo. Allah ba zai masa irin wannan karɓa ba da niyyar wata ran zai sake shi. Tunda Allah ya riga ya ta da shi, ba wanda ya sai karya shi. To haka, wannan duka babin tauba ko kuma menene babi ma mashahidun nasi ko mashahidul khalqi ne ko fil ma'siyati. Na 10 ana ga na ƙarshe ne, mashhadul ubudiyyati wal mahabbati, mahangan da'a, mahangan so, wa shauqu ila liqa'ihi, doki da zuƙuwa zuwa ga saduwa da shi. Yau da za a ce mai gari zai zo gobe, amma ba faɗi lokaci ba, za ka ga sammako. Kawai a gaishi ko da ba zai ba da komai ba, ballantana shi ko Allah zai ba da. An bi shi, an masa da'a, an yi menene, komai ya ce ku bari sai mun haɗu, gobe za a haɗu. Yaya murna. Wal ibtihaja bihi, da walwala da shi, wal farahu was sururu bihi. Fataqarru bihi ainihu, idonsa zai yi sanye ta dalilin gadinsa, zai ji daɗi. Wa yaskunu ilaiha qalbuhu, zuciyarsa za ta nutsu zuwa gare shi. Wa tatama innu ilaihi jawarihuhu, kuma gaɓaɓuwansa za su nutsu zuwa gare shi. Wa yastawli dhikruhu, Ala lisani muhibbihi wa qalbihi. Ainihin ambatonsa shi Allah kenan. Ya riga ya shiga zuciya, ya mamaye harshensa na son shi, lisani ala lisani muhibbihi wa qalbihi. Zuciya na ambato, harshe na fitar da ambaton. Anan fatasiru khatarat al-mahabbati. Saƙe-saƙen soyayya kaf zai zamo makan al-khatarat al-ma'siyah. Ya mamaye wurin sako, saƙe-saƙen sako. Idan saƙe-saƙen so ya mamaye wurin saƙe-saƙen sabo, gaba ɗaya sabo za a neme shi a rasa. Tunda soyayya in ta riga ta shiga, ai kaga duk wani maƙiyi ya fita daga ciki. Wa iradatu taqarrubi, neman kusanta, neman shiga ilaihi, wa maradatihi, da neman yardarsa, zai kofe makana iradati ma'asihi. Tunda sabo ba san shi ake ba, mutum yakan so saban ne ƙarshe ta sai ya bar ɗa'a. To amma yanzu son Allah ya riga ya riga, son yardar da shi ya riga, duk ya kore wurin fusatar da shi, don haka son ya riga ya mamaye komai. Wa masakhatihi. Wa harakatul lisani, motsin harshe, wal jawarihi da gaɓaɓuwa bitta'ati, ya mamaye makana harakatihal bil ma'asi. Kaga yanzu in son Allah ya kai son Allah ya mamaye harshe, ai kaga ya kore waƙa. Ya mamaye kunne, kaga ya kore sauraron waƙa. Son Allah ya mamaye idon, kaga ya fitar da kallon wanda Allah baya so. Son Allah ya mamaye hannun, hannun ba zai taɓa abin da Allah ya hana ba. An riga wannan son da shiga ya kawar da duk wani wurin sabon Allah. Harakatul lisani wal jawarihi bitta'ati, harakatul lisani bitta'ati wa harakatul jawarihi bitta'ati ya mamaye istaula makana harakatiha bil ma'asi. Harshe ba yana sabawa ba, gaɓaɓuwa na sabawa ba, to yanzu son Allah ya mamaye harshe, ya kawar da sabon Allah, ya mamaye gaɓaɓuwa, ya kawar da sabon Allah. Wa qaddimta la qalbuhu, zuciyarsa ta riga ya riga ya cika min mahabbati da son shi. Wala hija lisanuhu, son ya mamaye zuciya hatta kai zuciya ba harshe kai yana ta kiran shi bi zikiri. Ko abun banza, son duniya ba za a gani ba, ko kwacca kashi kake ta kallo, kai ƙarshen ta ma za ka dinga kiran shi da harshe. Wanqadatil jawarihu, gaɓaɓuwa sun yi biyayya li ta'atihi. Fa inna hadhihi al-kasara, irin wannan karyowa al-khassa, la ta'thirun, tana da aikin ta'aji fil mahabbati wala yu'abbaru anhu. Alƙalami bai iya faɗinsa. Yadda so kan mayar da mutum, alƙalami bai iya faɗinsa. Ka duba, ai Annabi Musa ma katangar da isa mu katangarsa ta sauke. Kawai Allah da ya tashi kare shi sai ya sanya wa Asiya son shi. Shikenan. Za a je a kwatse ta ce la taqatuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walad. Kai ka ku kashe shi wannan. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. So ya kare shi. Dakarun nan manya-manyan mayaƙan nan ala ra'asihim fir'auna, amma kowa ya gan shi kawai sai ka ga kwarjinin sa ce to a yale shi, to a ƙyale shi. Mahabba. Shi isa ai kaga aka sa son Allah ka'ida ta bakwai ko a cikin sharuɗan la ilaha illallah, ita ce ka'ida ta bakwai. Sai dai wancan karatu ne na ƙididdiga, amma yadda mutum zai yi ya sa wa kansa son Allah sai dai ta dalilin irin nan.
Wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yaqulu man arada sa'adata al-abadiyyata falyalzam atabatal ubudiyya. Duk mutumin da yake neman arziki na har abada, rabo na har abada, samu na dindindin, falyalzam atabatal ubudiyya, mutum ya lizamci wurin bautan Allah. Kyama Allah. Duk inda za kakka bari Allah ya ganka a wurin da ya hana. Duk inda zai ganka ya same ka inda Allah inda yake so. Wal qasdu, manufa dai, anna hadhihi dhilla, wannan kankanta duk da ake magana, wal kasratal khassa tudkhiluhu ala Allah, shi ke shigar da mutum wurin Allah. In ka je wajen shugaba, kila minista ya shigar da kai, ko wani ɗan kwangila ya shigar da kai, ko wani dangi su shigar da kai, ko wani malaminsa ko malamin matarsa ko malamin ‘ya'yansa ya shigar da kai, amma ana shiga wurin Allah shi kuma da karyowa. Ba wanda Allah mun gode ma da baka sa wani a tsakani ba. Idan ka karyo kana ɗakin ka za ka shiga wurin Allah. Kana ƙauyen ku za ka shiga wurin Allah, ba sai ka je binni ba wani kai kaurin. Kana lungun anguwan ku za ka shiga wurin Allah. Saboda haka nan me ake nema? Ka karyo, ka ƙasƙanta gaban Allah, ka bi Allah nan, ka so abun da yake so, ka ƙi abun da yake ƙi. Shi kenan da ƙasƙanta da ɗa'a da biyayya watsam Allah. So wannan karewa na ta sai ta shigar da kai wurin Allah. Akwai sirri a nan. Ƙasƙantar da kai, wato girman kai bai yi ba. A ce kana bautar Allah da fushi, kana harara Allah, kana menene Allah. Ha. Dole ka ran ƙofo ka karyo a gaban Allah. Wannan kasara, wannan zilla, tarmihi ala tariqil mahabba. Ita ce za ta wurgo shi kan ya hau kan hanya so. Fa yuftahu lahu minha, sai a buɗe masa a ainihin daga wannan karyewan babu ko wannan mahabban. Tunda karyowa ta ɗora mutum kansu, son shi kuma zai buɗe wa mutum babu la yuftahu lahu min ghairi hadhihi tariq. Wanda ba a buɗe shi ba ta hanya son ba, ta hanya so ne kada ake iya buɗo shi. Wa in kana turuqu sa'iril a'mali, ko da yake sauran hanyoyin ayyuka wa ta'ati tuftahu lil abdi, suna buɗowa bawa abwaba min al mahabba, wasu hanyoyi na samun son ɗin banda karyowa, akwai ayyukan da kan buɗowa mutum ya samu son Allah. Walakin alladhi yuftahu minha, wanda ake buɗowa daga ta min tariqi dhulli wal inkisari wal iftiqari wasdira'in nafsi wa ru'yatiha bi 'aini dha'fi, kallon rai da hanyar rauni, wal ajazi wal aibi wan naqasi wal dhammi, bi haythu yushahiduha, inda mutum ya dinga ganin ransa dhai'atan dhai'atan, tozartacciya ce, wa ajazan wa tafaritan wa dhanban wa khati'atan. Wannan abu nau'un akhar wa fatahun akhar daga idan. Tunda wa in kana turuqu sa'ir al-a'mali wa ta'ati taftahu lil abdi abwaba min al mahabba. Tunda dai ba a shiga wurin Allah sai da mahabba. To akwai ayyukan da sukan sa mutum ya samu son Allah, amma babu hanya zuwa ga Allah irin karewa. Babu hanya zuwa wurin Allah mutum ya ɗauki kansa mai laifi ne, na ƙasashe ne, kuma har ga zuci bai iya ba, bai yi ƙoƙari ba. Walakin allazi yaftahu, hanyar da ake samu minha na mahabba min tariqi dhulli wal inkisari Wal iftiqari wasdira'in nafsi wa ru'yatiha nafsu ɗin bi aini da'fi. Kakka kuskura ka kalli ranka da idon cika. Wala ajazi wala aibi wan nakasi wadhammi bihaythu yushahiduha dayya'atan. Mutum ya dinga kallon ransa na ƙasashiya ce, tozartashiya ce, wa ajazan wa tafaridan wa zamban wa khadiyatan. Wannan abubuwa nawa? 14 da wani sun da muka koma kun kirgo nau'un akhar. Daban yake wajen kai mutum wurin Allah, daban yake wajen sawa mutum son Allah. Wa fatahun akhar. Wasaliku bi hadha tariqi maybe ta wannan hanya garibun fin nasi. Tunda kowa na son ya nuna cika, kowa yana son ya nuna kurari, kowa yana son ya ga yana da isa, kowa yana son ya ga kaza, shi ko wannan yana kallon kansa kaskantacce. Shi isa zaka ga irin wayannan bayan Allah ko karama ta sarari ba sa son ta. A ce hadiri ya ɗauro yana fita kan ruwan ya tsaya. Ko a ce ainihin ɗaki zai rushe sai da ya fita tukuna ya kwashe kayansa ya gama fita, yana fita ɗakin nan ya rushe. Ko ma ya rusa ya sa hannu ya tare. Mutane suka kwashe an kayansa sannan ya tura ɗakin ya yi haka. Sai wannan ba sa son irin wannan, tunda wannan zai sa mutum girman kai. Don za a dinga tara ma ƙasa har ka shiga wani hali. Wahum fi wadin wa huwa fi wadin. Mutanen duniya na wani ɓangare, shi na wani ɓangare. Don ba zai shirya wannan, ba zai shirya da mutanen duniya ba. Duk mai wannan kaskantuwa za ga bai shiri da mutane, mutane masu ma ba sa shiri da shi. Wa hiya tusamma tariqatu tayr. Wannan ana ce mata hanyar tsuntsaye. Akwai godiya ga Allah tsuntsu. Baya tarawa amma baya rasawa. Baya tarawa amma bai rasawa. Yaruhu bitanan wa yagadu khimasa. Wa yagadu khimasan wa yaruhu bitanan. Yasbiqu an-na'imu fiha ala firashihi as-su'atu. Fayasbihu wa qad qata'a ar-rakaba. Yasbiqu an-na'imu, ainihin yana rigaya mai bacci a hanya ala firashihi. Yasbiqu ko an-na'imu mai bacci kaga ainihin yasbiqu ya riga fiha hanya ala firashihi. Ta Hausa yasbiqu an-na'imu kenan ko as-su'ata ra'si. Mai bacci sai ya riga masu zirga-zirga a hanya ala firashi yana kan shimfiɗarsa. Ba shi ne aka ce Abubakar ba, kana tafiya ruwaidan ruwaidan kuma ƙarshe a same ka kai ne farko. Tunda menene, ai kaga ba yawan ibada yake da ita ba, ba yawan ya azumi yake da ita, shi dai ya karyoyi bai ɗauki kansa bakin komai ba, ya kaskanta, ya tozarta, duk abin da yake da shi baya ɗauka yana yi. Kaga kamar yana bacci sai kuma ƙarshen ta a aka da shi shine rakamul awwal. Saboda albarkacin karyo wannan nashi. Fa yusbihu sai ya wayi gari wa qad qata'a rakaba. Ya tsallake matafiya duka. Ya yi ta yanke motoci, ya yi ta yanke motoci, Hausan ta yi daidai da Hausan zamani. Yana ta yankewa, yana ta yankewa. Bainama huwa yuhaddithuka, tare da ina baka magana, wa idza bihi kad sabaqa tarfa. Sai gashi ya riga na ƙarshe. Wa fata su'atu, ya tserewa masu gudu. Fallahu musta'an. Allah ka taimake mu akan wannan hanya. Ita wannan hanya ta karyo wannan. Wa huwa khairul ghafiri. Wa hadha alladhi hasala lahu min athari mahabbatillahi lahu. Wannan shine abun da ya same shi, ya bashi hasala lahu, ya samu min athari mahabbatillahi, daga sakamakon gurbin son Allah da yake yi a gare shi. Wa farahihi bi taubati abdihi. Kaga wannan shine gurbin son Allah da yi masa, da murnarsa da tubansa da tuban bawansa. Wannan murna da Allah ya shine ya riga yadda shi, ya tsallakar da shi, ya yi masa, ya yi masa. Fa innahu subhanahu yuhibbu tawwabin. Wa'annan fa su ne masu tuba. Yasa aka ce tuba farko da ƙarshe.
Ashe kenan duk wata kalma da kaga an ce Allahu yuhibbu kaza, ka bi shi za ka ga zai wahala. Lamarin aiki ne tukuru, ba magana ne da baki ba. Ko yanzu da an ce tauba za mu ce gaskiya, ko suratul tauba ne, suratul tauba ce. Wa yafrahu bi taubatihim, yana murnan tuban su a azama farahin wa akmalahu. Kamar yadda aka ba da misalin yaron can ɗazu na gaban Allah nan, a na gaban baban shi. Fa kullama tala al-abdu minanahu, duk lokacin da bawa ya hangi kyautukan da Allah yi masa subhanahu alaihi, qabala dhanbi, kafin zunubi, kafin ya aikata laifin, yi dubi abin da Allah ya masa. Wa fi hali muwaqa'ati dhanbi, da lokacin da yake aikata zunubi, wa ba'da dhanbi, da bayan zunubi, ya kalli qabli da tsakiya da ba'di. Wa birrahu bihi, da alherin da ya masa, wa hilmahu anhu, da hakurin da ya masa, wa ihsanahu ilaihi, hajat min qalbihi lawa'ij mahabbatihi. Kai Allah na sona, ka dubi fa na yi kaza na yi kaza, amma a haka Allah na sona, gashi bayan an yi kaza an karɓe, gashi ga irin bukamin da ya bani. Zaka ji ba wanda kake so irin Allah. Dole labudda hajat lawa'ijul mahabbati, wutan soyayya za ta balbalo min qalbihi, wa shauqi ila liqa'ihi. A ƙarshe kai ba abun da mutum yake so ya sadu da Allah nan. Fa innal quluba, ay zukata, majbulatun ala hubbi man ahsana ilayha. Fa kaifa hadha? Fa kaifa Allahu azza wa jalla? Zukata an halicce su, an ɗabi'antar da su kan son wanda ya kyautata masu, ko da da magana ne. To yaya Allah? Wa ayyu ihsanin a'zamu min ihsani man yubarizuhu al-abdu bil ma'asi. Wanne kyautatawa ne yafi kyau, yafi girma daga kyautatawa man yubarizul al-abdu, wanda bawa yayi masa fito na fito bil ma'asi, wa huwa yamadduhu bi ni'amihi. Shi ko yana bashi neman sa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya sanya masa gani, ya bashi iskar shaƙa, ya bashi, ya bashi. Wa yu'amiluhu bi alfafihi, yana masa mu'amala da kyautatawansa. Wa yusbilu alaihi satarahu, ya kuma rufa masa asiri ma ba gani ba, ya saki sitirarsa gare shi. Wa yahfizuhu min khatafati a'da'ihi, gashi yana tsare shi daga kamawan maƙiyansa, almutaraqqibina lahu, wanda suke fakon shi a adana asarati, kusa da inda yake takawa, amma Allah na kare shi. Yau ne muke fahimta in ana neman ka ko ana neman ɗan uwanka, kaga ana bin sa, a bi shi masallaci, a bi shi gidan suna, a bi shi ɗaurin aure, a bi shi kasuwa, a bi shi ziyara, a bi shi kaza. Wata rana a jana'iza ya cafe shi. A janaza inda bai taɓa tsammanin za a wani ba, kawai ma da sai a ce ai an tafi da wani, a ina ce ya je janaza. To amma in Allah na kare mutum, sai ga a ko'ina Allah ya sa mutum taimako, yana kare shi, yana kare shi, sai bayan ya wuce ga su sun zo, su ce sai a wani wuri nan ma ya wuce, sai a ce ga sun zo, karewa daga Allah. Yanaluna minhu biha bughyatahum, yanaluna bughyatahum minhu, su samu abin da suke nema ta dalilinta. Wa yarudduhum anhu, ya to mayar da su, ya kore su daga gare shi. Wa yahulu bainahum wa bainahum, ya sa katanga tsakanin su da shi. Wa huwa fi dhalika kullihi bi'ainihi, a lokacin a idonsa ya rahu wa yattali'u alaihi. Wannan shine manzilan da ya kamata a tsaya, manzilan tauba. Za mu ga manzila nawa muka yi? Biyar. Kai bai fi ba. Manzilan ya kaza, manzilan fikira, manzilan basira, manzilan muhasaba. Sai tauba babu wata. La sadisa laha. To su kuma wannan abun da ake nazari a kansa, mana hangen mahangan masu tuba a halittar Allah, kaga mahanga 10. To ita ma ta dace dukkan mun na ga ka dubi littafin manazil din, Mutum ba zai kai ga Allah ba sai ya hau wa'annan kujerun duka. Kaman irin abin da mutane kan ce yanzu a zamani, galiba ne masu jirgin sama ko masu menene sun fi a ce sai ka za ka je sai ka yi kwas biyar a jere. Ka yi wannan ka ci, ka yi wancan ka ci, ka yi wannan ka ci, ka haɗa guda biyar ɗin sannan zuwa ƙara ma girma. Bayan na ce maka akwai wasu, akwai wasu. Kusan wa'in abu malam musulunci suke sata, sai su je fasahan musulunci suke ɗauka, sai su je su ɗora a kai. Mu kuma gashi nan an mana maimakon mu yi amfani da wannan fasahan zuwa ga Allah. Kaga muka ɗauka a wannan me take da suna a wannan sallan mun yi wa'annan kwasa-kwasai guda biyar. Kwas ɗin farko, kwas ɗin eh? Me? Ya ƙasa. Ina ma ya ƙasa an faɗa ka. Kwas na biyu alfikira, kuma an karanta shi ya karanta, ya kamata a ce an yi jarrabawa ma an ci wannan fikirar. Mutum ya tsallake, yanzu aiki zai je, za mu koma bakin aiki ne. Manzila na uku, kaga basira. Kaga wannan albasira kenta mun faɗaka mun yi menene, ai ya ba mu shi cikakke. Na huɗu, muhasaba. To an yi muhasaba, mutum ya san abin da ya wajaba a kansa, ya san haƙoƙinsa, ya tattara da bayanansa bakan damiya. To, za kaga mun yi kwasa-kwasai guda biyar. Muna buƙatan a gurza su, mu caccake su, mu ga mun sa su a mu'amala a aiki zuwa babbar sallah sai mu ɗora. A ce to in aje kowa ya zo ya sai fom. Ko za a shiga kwas ɗin babbar sallah magani wanne kwasa-kwasa in ka duba ga kwasa-kwasan dai a me ya sunan shi a littafi a exiru gashi na cikin intanet. Za ka duba za a yi kwas kaza, za a yi kwas kaza, za a yi kwas kaza, za a yi kwas kaza. Ka duba ka ce to wannan karan zan halarta ni ma, ka je a yi ta jarrabawa ka cancanta ka zo ka shiga. Ƙarshen ta shaiɗan ya hana ma. Wani an fara da shi ya gudu, wani ya ga uwar bari hawa da su wannan waye sun kore shi, wani menene ya ta da shi, wani ma ya mutu. Ina jin an duba na ako wanda ya mutu. Sai dai ba kusa ba, bayan sallah nan babu da wanda ya mutu a kusa kusa. Malam sun mutu dai ba mu kula ba. Amma cikin jama'a mun samu wanda ya mutu. Tunda da dama aka mutu a masallacin nan ba mu sani ba. To saboda haka nan yanzu sai a durfafi sallah mai zuwa ko kuma za a sake koma kusa mai rabo ya shirya za mu je tare da shi. Da mun so sai mun kai shafi 100 da wani abu, amma ina kwas ɗin ya yi nauyi. Amin. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka yi. Amma a kana da dama ka je ka karanta abunka. Na'am. Me? Eh? Eh, tarikatu tsaire. Me? Wa? Eh, wannan kaje ka ɗeba wannan shafi nawa ne? 87. Wurin yadda na yi shi yadda ba za a tambayan ba, kai kuma ka zo ka tambaya. Eh? Na me ishe me to yi tambaya mu je na ga wurin. Eh, wannan matsayin mai bacci yasbiqu su'ata fiha ku wannan ainihin ala firashi. Na'imu ne kaga yasbiqu a wannan manzilan ina kwance kan shimfidarsa. Saboda menene wacce hanya ake ba ana maganan ƙasar ne ba da zullu da wane ne. Hatta ma ai za ka ga kusan aikace dubi wancan mutumin nan na zamanin annabi, kullum annabi na zaune mutane su taho sai ce ga dan aljanna zai zo ya wuce, sai ya zo ya wuce. Ha'a washe gari ma haka, Har wani daga cikin matasan sa bai ce ni ko zan je in ga me yake. Yace baba ko ba za ka bani izini in kwana a wurinka? Mun samu wani turka turka da babana, na yi alwashi ba zan kwana a gida ba sai bayan kwana 3. Yace ya baba ka kwana. Ya kwana 3 ya ce kai tsakani da Allah ba wani abu ne muka yi da babana ba. Sau 3 na ji manzon Allah na cewa ka kai dan aljanna ne. Ni ko na zo na kwana 3 a gidanka, ni ban ga wani abu da kake da shi na uwa. Za ka yi alwala, kana zuwa in ka yi nafilan karaka bai ka kwanta. In ka juya kaza, ana asuba na yi ka tashi ka tafi masallaci. Ni ban ga kana wani azumi da ihinamu ba, ban ga kana wata sallah da ya ce gaskiya ba na komai wanda ya ko sai dai ni a zuciyata na kan kwana ban kulle da kowa. Kaga yakan kwana a karye a menene sai gashi ya riga. Ka kwana tilawa kana haƙe da wani. Ka kwana tilawa kana mutakabbiri. Ka kwana nafila kana mutakabbiri. Ka kwana kaza kana aikata kaza. Wannan mai baccin wanda ya karyo ya rasa inda zai sa kansa, ya tsare farilla, ya tsare abin da sauƙaƙa, gashi ya zo ya wuce. Yaya? Magana za ka yi. Eh? To, a wancan karan ɗazu na baku misali da Abubakar. Mun karanta a Ulul Himma. Ana masa kirari, kana tafiya ruwaida ruwaida sai gashi ka zo kai ne awwalu. Ai kaskantar da kai ne ga Allah. Ka dubi inda ya mutu shi ma. Ya mutu yana irin wani kuka. Abin da yake cewa har ina kan gadon mutuwa, akan shimfiɗan mutuwa, yana cewa ‘yarsa, daina kuka, daga yau an zo ƙarshe. Kila zan shiga azaba har abada. Kila zan tafi wurin ni'ima har abada. Yanzu dai gaba ɗaya aiki ya ƙare, zan mutu yanzu, ‘yan mintuna suka rage. Kaga ai ya kaskanta ransa. Iyakacin bai duba shi ne abokin manzon Allah. Bai duba yabon da manzon Allah ya masa. Bai duba aljannan da aka masa albishiri. Bai duba irin gudunmuwan da ya bayar. Bai duba dukkan ayyukan da ya bai ganin sa ko ka yake. Kila yau na tafi ta kenan. Kila yau, kila na yasa na tafi aljanna kenan. Wa me ya karewa an ba wannan ba? To wannan shine karewar da ake nema. Takabburanci ce ai mu da dama dama ai muna ɗan ƙoƙari ana ai sauran masallatai ba haka suke ba. Gawa da Allah bai karɓar aikin mu. Saboda muna ga mun fi masallatai, mun fi ƙungiya kaza, mun fi jama'a kaza, har muna kallon haka ba kaskantar da kai babu karewa. Har muna yanga ga Allah cewar muna da kaza. Wannan yanga ne Allah ka cire mana shi a zuci in akwai. Na'am.
Kalmar kaina ba kaina.
Me? Faina ma'ana waqatan ba da waqatin. Alfainata ba'da alfaina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد.